Tarƙashi wani babban abu kenan da yake ƙoƙarin faruwa wato a wannan ƙasa, ƙasar Najeriya. To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alaman ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo izuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau dai za mu yi magana ne, wato mu ɗan yi tsokaci a kan wannan ƙasa tamu, wato maƙwabciyar ƙasarmu, ƙasar Najeriya. Duba da irin wani hali da take ƙoƙarin shiga kan wannan doka da ake ta so sai an ƙaddamar a ƙasan, wato dokan ƙudurin haraji kenan. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutanen ƙasan Najeriya ba su jin daɗin wannan abu da yake faruwa. Tunda a cikin kashi 100 na mutanen Najeriya, kashi 80 ba sa buƙatan wannan dokan haraji da shi shugaban nasu ke ƙoƙari yake so ya ga tabbas fa shi sai ya ƙaƙaba musu. Hatta su sauran 'yan majalisu sun zauna sun yi magana akan cewa eh, su sun yarda da wannan ƙuduri na haraji da ake ƙoƙarin a sa, a inda kuma wasu masana tattalin arziki suke kallon cewa Najeriya fa ba ta ɗaya daga cikin ma ƙasashen da ya kamata a ce ana ƙoƙarin sai an ƙaƙaba mata shi wannan doka na haraji ɗin. Tunda ana ganin irin yanayin halin da su talakawan ƙasan suke tsintan kansu. Wani lokaci ma abinci ma ba isansu yake yi ba, yana gagaransu. To inda ake iya sa ma dokan haraji gaskiya sai irin ƙasashen nan waɗanda suka ci gaba. Wato ina maganan irin ƙasashen Yahudawan nan kenan, wanda dama su harajin shine asalin tattalin arzikinsu. Mu ko an san mu noma ne, kiwo da dai kasuwanci da kuma wasu abubuwa da dama. To a bari su kansu talakawan su wadata. Idan talaka ya wadata, ko da ka zo ka ce mishi ya baka kaza, ba wai damuwa ba ne. Amma kai gwamnatin da kake da alhakin ka ɓullo ma shi talakan wasu hanyoyin da zai ringa samun yana fita yana samun abin da zai ci abinci, ba kai mai ba. To kuma wai sai kana expecting daga gurin shi ka ringa ansan wani abu. Ɗan abin da yake da shi a hannun shi ya tattala ya je ya buɗe kasuwanci yana saida wani abu. Ka zo kuma ka ce duk wata kana son sai ya ringa baka wani abu a cikin wannan. To kun ga an yi adalci a ciki? In dai za a bi a duba a gani, za a ga wannan gabaki ɗaya ba adalci ba ne. To mu dai muna ƙara kira ga wannan gwamnati ta duba ta yi abin da ya dace, wannan maganan ƙudurin haraji inda hali a janye wannan doka.